Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Aisha Siddiqa wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Rashin kumari irin na Petal yana matuƙar damun mahaifiyarta don san ba ta da jiki kuma ba ta da kauri, hakanan ba ta da cika ido. Wasu lokuta Aisha ba ta da kuzari idan asma ɗinta ya motsa. Tana da asma kaɗan a gida ne ko a makaranta, ko yaushe ba ka raba ta da inhaler a tare da ita. Bakin Aisha ya faɗaɗa har kunne don murna. Warawaran sun burge ta wanda bata san ina ummanta ta samo su ba. Ta san dai ummanta ko tana da kuɗin sayan su ba za ta siye su haka kawai ba. Siddiqa ta kasa ɓoye mamakinta da farin cikinta don ta san ko guzarin ummanta gaba ɗaya aka haɗa ba zai siyi waɗannan warawaran ba, in dai na ɗanyen zinare ne kamar yadda suke zagin idanuwanta. Bayaraban mutum na da son ajiye kadarar zinare, don haka shine kadara abin ajiyewa a wurin Nena Safa da 'ya'yanta mata Taiwo, Firdausu da kuma Fatima. Aisha Siddiqa ta kalli ummanta cike da mamaki ta ce, "Umma, ina kika samu awarwaro mai kyau da tsada haka?" Na umma kamar jira take yi don har zuwa lokacin shauƙin haɗuwarta da Hajiya Nene da karancinta na makale a ranta. Kullum da tunanin sake haɗuwa da ita take kwana take tashi. Nan ta kwashe labarin haɗuwarsa da Hajiya Safa a filin Mina ta labarta wa Aisha yadda ta tsinci da karkuɗinta da yadda ta maida mata irin amincin da ya shiga tsakaninsu sanadin hakan. Ta ce dai ta lura dai matar basaraki ya ce ko matar basaraki, sannan kuma bafulatanar Gombe ce ita ma. Aisha ta koyi wasu abubuwa guda biyu cikin labarin nan da ummanta ta gama bata a yanzu. Wato gaskiya da amana suke sawa a so mutum. Ta ce a ranta, na shaida ummata mai gaskiya ce, amana da rashin kwaɗayi duka halin ummana ne, ni ma daga yau zan koye su don kowa ya so ni. A ƙarshen hirarsu Aisha ta yarda idan ka riƙe gaskiya da amana da rashin kwaɗayi suka zama symbol ɗinka, wata rana za su samo maka abin da baka taɓa zaton samu ba a rayuwarka, da ƙauna da amincewar mutanen da kake zagaye da su. A yinin ranar baki ɗaya har dare labarin da suke ta yi kenan ita da ummanta, wato hirar Hajiyar Lagos. Tsakanin Aisha da ummanta aka rasa wanda ya fi wani ɗokin son sake haɗuwa da Nene. Aisha ta ji ita ma tana son matar har cikin ranta, duk da kuwa labarin kirkinta kawai umma ta bata. Kwanan Aisha Siddiqa 3 da dawa hutu, asma ɗinta ya tashi haikan. Tun asali dama ita mai fama da ciwon ce wanda sai ta daɗe bata motsa ba. Wannan karin tashin da yayi ya fi ƙarfin a kwantar da shi da inhaler. Dan a ƙarshe sai da ta kai ga kwanciya hajaran majaran ga babban asibitin Gombe. Mai martaba uban ƙasar Gombe, wato yayan Nene sarkin Gombe na lokacin, ya aika mata sammacin kira yana son ganawa da ita a gida Gombe ido da ido, ba maganar waya ba ce. A ganin uban ƙasa har da ɗauran gindinta a rashin auren da Prince Abdulrashid ya ƙi yi har shekarun ƙuruciya suka fice masa, domin idan ta yi masa umarni a matsayinta na uwa, idan har yana son albarka dole ne ya yi ko yana so ko baya so. Ya gaji da maganganu akan Abdulrashid, ko ina ka shiga sunan Abdulrashid Idris Akanni ne a bakin samari 'yan bana bakwai a ƙasar Najeriya. Har wani lakabi suke masa da shi, The latest Yoruba Demon. Ita kuwa ne ta fannin ta Allah ya gani bata sanya za ta yi da Abdulrashid ba, tunda har hawayenta ta zubar masa, hakan kuma bai sa ya amsa cewar ya yarda zai yi auren ba. Iyayensa maza ma sun yi iya bakin ƙoƙarin su duk a banza, bai amsa musu da komai ba har gobe. Ba za ta ɗora wa kanta ciwon da bai da magani akan abin da bata da maganin sa ba. Duk da cewa ta fi kowa damuwa da al'amarin idan ta tuna yawan shekarun Abdulrashid na yanzu, wataƙila bai da rabon aure ne a gidan duniya. Idan haka ne tana masa fatan samun masu albarka a lahira. Ba kowa ke samun rabon aure a rayuwarsa ba. Ta yarda da ɗanta 100%, ba lalata ce ta hana shi yin aure ba, amma mafarkin da take ta yayan kwanakin nan fa. Don haka ne ta taho Gombe ranar wata Lahadi da nufin za ta yi kwana 3 a gida, ta ga 'yan uwanta da dangi, ta kuma gana da ɗan uwanta uban ƙasa da ya kira ta officially, don ta jima rabanta da Gombe. Ko bai kira ta ba, ta yi niyyar zuwa a wannan watan. Nene na shigowa garin Gombe tana kwance a bayan mota, direba na sharara gudu da ita, babu wanda ya faɗo mata a rai sai ƙawarta ta filin Arfa da filin Mina, wato Hajiya Zainab Yunus. Don haka ta yunkura tun a cikin motar kafin su isa fadar Gombe. Ta dubi direban uban ƙasa da ya ɗauko ta da ke ta aikinsa na tuƙi ta ce, "Tsaya a gefen titi." Sannan ta ciro wayarta a jaka ta kira layin Hajiya Zainab da ta yi saving da Zainab mai gaskiya. Hajiya Zainab na ɗagawa da sallama ta ji muryar Hajiyar Lagos kamar a mafarki tana faɗin, "Zainaba, gana a Gombe, maza turo min adireshin ki in fara tsayawa wajen ku yanzu in ga Aisha Siddiqa kafin na isa cikin gida in kasa samun lokacin sake fitowa kuma."
Ta ƙara da cewa ina fatan na same ku lafiya cikin alkhairi ke da Malam Yunus da ɗiyata Siddiqa. Hajiya Zainab cikin 'yar damuwa take, amma kuma ta ji daɗin ji daga Nene. Ta ce barka da zuwa Hajiya, jaɓɓama jaɓɓama da Hajiyar Lagos, maraba da isowa gida. Duk suka yi dariya. Sai dai kash ba ma gida, kin gan mu nan a asibiti tare da Petal ɗin babu lafiya. Asma ɗinta ne ya tashi, tashin da ya jima bai yi irinsa ba. Ina cikin damuwa da asmar nan ta Hajiya, domin Siddiqa ita ce ‘yata ta 11 da na samu a duniya kafin Allah ya bar min. Ban sani ba ko ita ma a shekarun girma Allah ba zai bar min ita ba. Asha Zainaba, ki daina faɗin haka kin ji, da yardar Allah Petal za ta ji sauƙi. Kada ke girgiza imaninki akan ciwon 'ya'ya, ciwo ba mutuwa ba ne kin ji. Ɗiyata Firdausu ma tana da asma, haka muke fama. Allah zai bata lafiya da yardarsa. Na gode da ƙarfafawar gwiwa Hajiya, kuma ma dai yau ɗin alhamdulillah tana warwarewa ba kamar jiya ba, don har ta karɓi shayi ta sha sosai. Nene ta ce to bari kawai in ƙaraso asibitin in same ku a can. Ai bani ita zaki in tafi da ita Lagos kawai ko na sati 2 ne ta ga likitan Firdausi tunda an yi hutun makaranta. Dr. Femi ya kware sosai akan treating asma. Nan Umman Siddiqa ta kwatanta mata inda za ta same su a female ward. Tana faɗi a ranta babu inda za ta iya bari Petal ta je idan ba cikin ɗakin ta ba, saboda wata irin soyayya ce ta raba rai tsakanin Aisha Siddiqa da ummanta. Mintuna 20 ya kawo su har ƙofar ɗakin da Aisha Siddiqa take kwance, sai Nena ta kira Hajiya Zainaba ta sanar da ita suna bakin ƙofa. Hajiya Zainaba ta fito ta yi wa Nene jagora zuwa cikin ɗakin har gadon Aisha Siddiqa, wanda ɗaki ne na mutum ɗaya a sashen kwanciya na ɓangaren mata. Nene ta sa kai a ɗakin bakin ta ɗauke da sallama. Kallo ɗaya Nene ta yi wa Aisha Siddiqa Yunus da ke kishingiɗe a gadon marasa lafiya da ƙarin ruwa a hannunta, ta ji wani baƙon yanayi a tattare da ita. Idanun Nene ba sauka a idon kowa ba sai akan warawaran zinaran da ke hannunta waɗanda suka ƙawata halittar fatar hannunta farasol. Ga yarinyar 'yar ƙarama da ita, wato dai irin masu ƙaramin jikin nan ce siririya sosai, kamar idan ta sunkuya karyewa za ta yi. Idanunta kamar na ƙwan zabo masu haske da kyau. Nene ta yi burki a gaban gadon Siddiqa ta kama hannunta mara allura a jiki tana kallonta da murmushi. Siddiqa wadda ke kishingiɗe a kan filo riƙe da ɗan littafin addu'o'inta na Hisnul Muslim a hannunta, ta ɗaga fararen idanuwanta a hankali tana kallon Nene. Umma bata lura da yanayin kallon ƙaunar uwa da Hajiya Safa ta faɗa akan Siddiqa ba, tana ta faman lale maraba da Hajiyar Lagos jaɓama jaɓama. Ta bata farar kujerar roba ta 'yan dubiya ta zauna, amma ina hankalin Nene ya tafi ga wani tunani na daban ya bar jikinta baki ɗaya. Domin dai yau ji take yi a jikinta ga uwar jikokinta, wato ga matar Prince Abdulrashid Kahin da Idris Akanni, yau Allah ya nuna mata da sauran numfashinta, wadda ta daɗe tana ganin surarta a cikin mafarki duk ranar da ta yi istikhara akan sha'anin auren Prince Kahinde. Ta daɗe ta jima tana ganin wannan kyakkyawar fuskar a cikin baccinta, ba taɓa sanin alaƙar yarinyar da mafarkin istikhararta ba. Ta ji a ranta ba ta iya barin Gombe ba tare da Aisha Siddiqa ba. Lokacin da Aisha Siddiqa ta buɗe baki tana gaida Nene da sassanyar muryarta ta mai jinya, Nene kasa amsawa ta yi, domin Aisha da komai nata ya shiga ran Nene farar ɗaya daga gani na farko. Ji ta yi kamar ta sace ta kawai ta gwada da ita Eko, in ya so ta aura wa Prince Abdulrashid Kahinde. Ta san dai ko zai ki kowace mace banda wannan kyakkyawar halittar da ke gabanta. Da ƙyar ta iya amsa gaisuwar Siddiqa da wani kyakkyawan maternal feeling akan fuskarta kafin su zauna su buɗe babin hirar Saudiya tsakanin Hajiyar Lagos da ƙawarta Hajiya Zainaba, irin ta waɗanda suka aminta da juna. Tabbas ƙawancen su haɗin Allah ne kawai, domin ajin rayuwarsu ko kusa ba ɗaya ba ne. Allah shi yake haɗa mutum da mutum su ƙaunaci juna saboda Allah. Nene ta ce da Hajiya Zainaba ta nema mata izinin baban Aisha, tana so ta tafi da ita Lagos ta ga likitan Firdausi, ƙwararre ne sosai akan lalurar huhu da numfashi, wanda shi yake duba Princess Firdausi, ita ma asthmatic ce. Daga nan tana so Aisha ta ƙarasa hutun wannan zangon a hannunta. Hajiya Zainaba ta ɗan yi jim kafin ta ce babanta yana wajen aikinsa, amma na san ba zai ƙi baki Petal ba, dan ba tun yau yake da labarin ki ba. Zan masa bayani idan ya dawo kafin ki gama abin da ya kawo ki Gombe. Ƙwarai ni ce dai zan yi kewarta, dan ba ma raba gari tun haihuwarta sai da ta fara makaranta a Billiri. Akwai yaron da ke riƙon neman aurenta Ishaka ɗan maƙwabtanmu, yana jami'a Ibadan. Yana da haƙƙi shi ma a sanar da shi kafin ku Tafi ɗin. Nene cikin jin faɗuwar gaban da ta same ta a take ta ce, "An yi musu baiko ne?" Kafin Hajiya Zainab ta bata amsa, Nene ta kira sunan Allah sau ba adadi, tana neman ɗaukinsa akan Allah ya sa Aisha rabon su ce. Wani ikon Allah, sai Hajiya Zainab ta ce, "A'a, tukunna dai. Ishaka ɗalibi ne a jami'a, mahaifinsa ya ce sai ya kammala ya fara aiki ko da zai masa aure. Suna dai matuƙar son juna shi da Petal ɗin, kowa ya sani, saboda shi ne ma Aisha ba ta sauraron kowa. Gida biyu ne a tsakaninmu da su. Tare suka taso tun suna ƙanana, soyayyar tasu ba ta yau bace, kuma dai Ishaka yana da hankali da nasaba mai kyau, ya daɗe yana hidima da ita, don haka dukkaninmu mun yi na'am da shi tuntuni, sai fatan Allah ya nuna mana lokacin." Aisha na jin su kunya kamar ta yi yaya, sai 'yan mutsu-mutsu take yi kamar ta ce ƙasar ta tsage ta shige. A ƙarshe Hajiya Zainaba da Hajiya Nene sun yi sallama akan sai jibi za ta zo ta gana da baban Aisha, idan ya amince ta wuce da ita Lagos ganin ƙwararren likitan numfashi da huhu. Da Nene za ta tafi ne ta matsa gaban gadon Siddiƙa, tana murmushi, ta sa hannu ta shafa gashin kanta cike da damuwar ganin yadda take ta kokawa da inhaler ita kaɗai, ta ce, "Get well soon, my dear, Allah ya baki lafiya, kin ji ko Siddiƙa? Sai na dawo." Har bakin mota Hajiya Zainaba ta raka Nene, suka sake kafa sabuwar hira kafin su yi sallama da ƙyar. Nene Safa ta samu ɗan uwanta uban ƙasar Gombe da iyalinsa lafiya, suka sha hirar zumunci irin wanda suka daɗe ba su sha ba. Kafin ya gaya mata makasudin abin da ya sa shi kiran da ya yi mata, wanda dama ta tsammace shi tun ma kafin ta je shi. Maganar dai guda ɗaya ce, gaba ɗaya danginta da iyayenta da dangin mahaifinsa da nasa mahaifin ba su da damuwa yanzu sai ta auren Prince. Ya ce, "Ki turo Abdulrashid ya zo ya ga 'yar uwarsa Naziha. Malaman fada sun gaya min idan har ba auren muka yi masa da kanmu ba, a haka zai ƙare rayuwarsa, ba zai taɓa kawo mace ya ce yana so ba, don sun ce aljana ce ta aure shi. Sannan ya ce akwai aguminsu na maƙetan Yarabawa maƙiya kakansa, akwai kuma sihiri irin na magauta gidansu duk a jikinsa, ba zai taɓa ganin mace ce yana so zai aura ba." Nena ta yi ajiyar zuciya cikin damuwa, ba ta son irin wannan camfe-camfen. Gasgata malaman tsubbo da yayanta uban ƙasa ke yi a rayuwarsa yana damunta. Ita ta fi yarda da cewa auren Abdulrashid lokaci ne bai yi ba, kuma ko da ya yi ɗin, duk da cewa za a kira shi late marriage, to fa ba zai wanke masa tarihin cewa ya jima bai yi aure ba. Don haka ba kowace mace za ta yarda ya aura ba, musamman cikin 'ya'yan 'yan uwa, don kada a ɓata zumunci idan ya jingine musu 'ya'ya saboda polo. Ta rasa abin da za ta ce wa uban ƙasa, a ƙarshe ta samu bakinta yana ba shi haƙuri, tana faɗin ta yi wa Abdulrashid mata kuma a nan Gombe, sannan cikakkiyar bafulatana ɗiyar attajirai, sannan kuma cikakkiyar bafulatana ɗiyar dattijai. Insha Allahu da ta koma Lagos za ta gabatar da maganar ga mahaifinsa. Uban ƙasa bai ce a'a ba, duk da ya fi matuƙar son Abdulrashid ya yi aure a cikin gidansa. Sai dai ya nemi jin su wane ne iyayen yarinyar take ikirarin ta samar masa, ta kuma faɗa masa, ya ce zai yi bincike akan Malam Yunus ɗin da sana'arsa da gaggawa. Tun ba a kwana ba sai da komai na Malam Yunus, ma'aikacin hukumar alhazai, tsohon malamin federal government na jihar Gombe, ya zo kunnen uban ƙasa har asalinsa. Duk wata shaidar arziki da kyakkyawar nasaba Malam Yunus Hamza da mai ɗakinsa Hajiya Zainab Hamza sun gama samunta a can unguwarsu. Sun yi waya da Hajiya Zainab a ranar da za ta wuce Lagos bayan an sallame su daga asibiti cewa tana tafe a hanyar zuwa gidan Malam Yunus. Yau ko fita Abba bai yi ba, yana jiran zuwan Hajiyar Lagos, baƙuwar da matarsa take ambata da alkhairi kamar ta fi kowa kirki da darajar ɗan adam a duniya. Nena ta iso wajajen ƙarfe 10 na safe don tare da su ma ta karya kumallo da kunun gyaɗa da ƙosai mai zafi a falon Hajiya Zainab. Aisha na ɗaki tana ta kumburi. Umma ta ce wai za ta bi ƙawarta Lagos ta yi hutu kuma ta ga likita. Tunda Aisha take a duniya bata taɓa barin garin Gombe ba, kai ko Azare bata taɓa shiga ba banda ɓillir makaranta, balle a kai ga kwana a wani wuri da ba makaranta ko ɗakinta ko kuma na ummanta ba. Aisha akwai makon uwa, irin yaran nan ne da gasanin dai sun girma, amma kamar yaran goye suke a gaban iyayensu mata. Ko kusa ba ta son gusawa daga jikin ummanta, amma yanzu maganar za ta je ta yi sati 2 a Lagos ake yi. Tun jiya da ta ƙi haɗa kayanta, Umma da kanta ta haɗa mata, tana ta lallashinta da cewa Hajiyar Lagos ba za ta roƙi alfarma ta kasa yi mata ba, kuma dai lafiyarta ake son ingantawa. Buɗar bakin Aisha sai cewa ta yi cikin alamu na karyewar zuciya da damuwar cewa yau Umma ta ce za ta tafi wani gari ta kwana ba tare da ita ba. "Amma dai Umma, kin san ba yau na fara ciwo na ba ko? Wani irin likita ne ban gani ba? Kuma Umma, kin san dai asma ba ta da wani magani bayan inhaler ta da waɗanda nake sha a yanzu ko?" Umma ta girgiza kai, ita ma ranta a dame da damuwar Aisha, ta ce, "Babu ciwon da ba shi da magani sai tsufa sai mutuwa. Kin ji ko Petal? Shi magani dace ne. Shin Siddiqa, idan baki koyi shiga mutane a yanzu ba, sai a yaushe ne zaki fara?
Shiga jama'a. Ko wajen 'yan uwana ko wajen 'yan uwan abbanki ba kya yarda ki je ki kwana. Kada ki manta wata rana fa aure zai raba mu baki ɗaya. Aiko Aisha ta balle mata da kuka tana faɗin, Umma, idan kika sake cewa za mu rabu idan na yi aure, to ba zan yi auren ba har abada. Umma na dariya ta ce, to ai Ishaqa ɗin ba zai yarda ya ɗauke mu mu biyu ba. Mun yawa a gidan Ishaqa. Aisha ta hau rantsuwa akan cewa sun daɗe suna ƙulla alƙawari ita da Ishaqa cewa idan yayi kuɗi ya tashi ginin gida zai gina wa Umma ɗaki a gidansa, idan ba haka ba ba za ta yi auren ba. Umma abin ya bata dariya sosai da yake lallaɓa ta take yi dan ta yarda ta bi Hajiyar Lagos, sai ta ce to ya isa haka nan ta ji, ta kuma amince ɗin ita ce 'yar zaman ɗakin Petal. Suna ɗaki suna dambarwa ita da Aisha, Hajiyar Lagos kuma na can gaban Malam Yunus a falonsa tana gabatar masa da uzurinta na nema wa tilan ɗanta wanda a cewarta ya manyanta auren Aisha Siddiqa daga mahaifinta Malam Yunus Hamza. Ta ce masa idan ya amince da ta koma Lagos za ta sanar da mahaifin Abdulrashid cewa ta yi masa matar aure a Gombe. Babu jimawa iyayen Abdulrashid maza za su zo da komai na dukiyar aure, ba sa buƙatar komai, amarya kawai za a ba su su ɗauka. Malam Yunus ya hau zufa nan take saboda kwarjinin da Nene ta yi masa, sai ya kasa cewa ba zai bayar ba. Haka yasa haɓar taguwarsa yana share zufa daga goshinsa da ya tuno irin soyayya da shaƙuwar da ke tsakanin Ishaka da Aisha. Ya kau da idonsa daga kwarjinin Nene yana faɗa, akwai wanda ke neman aurenta tun tana ƙanƙanuwa, amma ban tara hanzarinki ba in na tambayi cewa shi Abdulrashid ɗin ne ya ga Aisha ya ce yana so, ko kuwa shi Abdulrashid ne ya ce a nemo masa matar aure. Ko kuma haka nan ke kika ga dacewar zaɓa masa Aisha Siddiƙar mu. Nene ta saka haɓar mayafinta tana share hawayen da suka kawo mata idanta, ta kwashe labarin su kaf ta baiwa Malam Yunus da yawan shekarun Abdulrashid a duniya amma bai taɓa aure ba. A ƙarshe ta gaya masa halin tsangwamar take fuskanta daga dangin mijinta akan rashin auren Prince. Kowa ya buɗe baki laifinta yake gani saboda mijinta baya son laifinta. Da yanda take raba dare ba ta bacci saboda damuwa da addu'ar Allah ya yanke masa in yana da rabon yin aure a rayuwarsa Allah ya nuna mata, don ita bata yarda wai aljana ce ta aure shi ba. Ta fi yarda idan za a ce yawan sabgogin Poland da ya saka a gabansa ne suka cire masa tunani da sha'awar aure kwata-kwata. Har mafarkin fuskar Petal da ta shayi sai da ta gaya masa a duk ranar da ta yi istikhara. Malam Yunus ya tausaya wa damuwar da Nene take ciki akan ɗan nata. Ya kuma ɗan tsorata duk da bai gaya mata ba. Shi ma fa yana ta mafarkin mutum akan doki a 'yan kwanakin nan. Gashi ta ce ɗan nata mai hawa doki ne. Nene ta katse masa tunani da cewa na yarda Ubangiji ya aiko ni Gombe ne wannan karan dan lokacin da nake ta addu'ar zuwansa ya zo ga Abdulrashid. Kada ka juya wannan alkhairin da nake nufin mu ƙulla ni da ku baya. Ka yi wa Allah Malam Yunus, mu taru mu taimaki juna ta hanyar ƙulla aure mai albarka tsakanin 'ya'yanmu wanda zai miƙar da zumuncin mu ni da ku har illa ma sha Allahu. Na amince da ku 100% ba tun yau ba, haka na amince da Siddiƙa ce kaɗai za ta zama sarukata a cikin duka matan da ke garin nan da waɗanda ke cikin garin su mijina Ilorin da ma ƙasar Najeriya baki ɗaya. Siddiƙa nake fata da addu'ar ta zame min saruka. Malam Yunus ya numfasa duk da yayi na'am da komai da Hajiya Safa ke furtawa, amma ya ce ta yi haƙuri, ba zai yi gaggawar amsawa ba sai ya yi shawara da na gaba da shi, kuma sai ya san hakikanin abin da ya hana Abdulrashid yin aure har zuwa wannan lokaci, sannan zai yarda ya bashi Aisha, shi ma kuma sai idan Ishaqa bai tashi yin aure yanzu ba. Ya ce ya gaji da yawan maneman Aisha, kullum masu zuwa yau daban na gobe daban. Ya ce gara ya aurar da ita kawai haka nan ya huta, kowa ma ya huta. Dama bai mata alƙawarin samun ilimin gaba da sakandare ba, amma shi baya ra'ayin karatun boko mai zurfi sama gare ta. Burinsa shine ta yi aure da wuri, ta yi ta haifa masa jikokin da zai kalla a matsayin 'ya'yan da shi Allah bai yi nasa sun zauna a raye ba, dan mahaifiyarta ma iyakacin ta primary ya aure ta. A ƙarshe ya ce ya ji buƙatar ta na son tafiya da Aisha ta ga likitan asma, sai kuma ya ce bai yarda ta zauna a Lagos har hutu ya ƙare ba, saboda tana zuwa tafiz yin haddar Alƙur'ani a kowane hutu a nan kusa da su a unguwar Dawaki. Da ta gama ganin likita don Allah a dawo da ita gida ta ƙarasa hutunta tare da su, don su ma sun jima ba sa tare da ita tun tafiyarsa aikin hajji. Nena ta yi ta mamakin wannan soyayya ta iyayen Aisha ga diyarsa Aisha. Ta ɗauka Hajiya Zainab ce kawai ke nike da Siddiƙa, ashe har baban nata. Ta amince da yadda Malam Yunus ya zaɓa cewa Aisha za ta yi sati ɗaya ne a Lagos ta dawo musu da ita gida. Malam Yunus ya buƙaci sanin wane ne mahaifin Abdulrashid da kuma asalin ita Nena a nan Gombe. Nena ta ba shi dama ya yi dukkan wani bincike da addini ya ba su dama akan Prince Abdulrashid da su iyayensa. Sun rabu akan cewa zai yi bincike zai kuma yi shawara da mai ɗakinsa da yayansa.
Sannan zai sa Zainaba ta sanar da ita dukkan abin da suka yanke. An samu an shawo kan Aisha da ƙyar da su ludayi ta yarda za ta bi Nena Lagos bayan ta ci kuka ta ƙoshi ta gode wa Allah a cikin banɗaki. Wai dan kada Hajiya Safa ta ga kukanta, wai sati guda fa, sati guda babu ummanta, yaya rayuwa za ta yi daɗi ga Petal? Sati gudan da a cikinsa dukkan kundin ƙaddarar rayuwar Aisha take tare ɗan ƙabilar Yarabawa. Nena da Aisha suka kama hanyar Lagos ta jirgin sama domin daga Gombe kai tsaye suka tashi a jirgin Azman mai zuwa Eko. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.